Ina kallon live ɗinki, ina kallon posting ɗinki, sai aka ce mini update ɗinki ya fita.
Sosai ma.
Magana girman Allah, na yi baƙin cikin ba matan Kannywood Pandora Award.
Bayani daga bakin Shalele kan bidiyon tsiraicinta. Khadija Bakin Kiss na yi wa matan fim hasada a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan live bidiyo ya bankaɗo zuwa manhajar TikTok, inda mutane da dama suka shiga mamaki kan ganin yadda Sadiya Haruna ta yi wa Shalele wani tambaya kan update. Wannan update ɗin da ya fito dai na Shalele shine ya fi ɗaukar hankula a wannan sati, tun bayan da aka yi na Ayuba a satin da ya gabata. Wannan dai mutanen TikTok dai sun kasance ɗaya daga cikin mutanen da suke jawo wa sauran 'yan TikTok zagi, saboda komai akwai masu aikata alheri da kuma masu aikata sharri. A halin yanzu dai waɗannan su Shalele da su Sadiya Haruna su ne suke zama barazana ga mutanen kirkin TikTok, domin ko duk abin da suka yi sai a yi jam'i a zagi kowa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyo sai ku gane wa idonku yadda wannan faifan live bidiyo gudana tsakanin Sadiya Haruna da Shalele, inda ta bayyana komai dalla-dalla yadda aka sake update ɗinta. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Baby, ka ɗan rage mun volume ɗin kan nan kaɗan, zan yi magana.
Kina jin daɗin ki fa matan nan. Wa billahi lazi matan nan tana bura uba. Wallahi tana abin da ta ga dama. Ye, tana kataran shi. Tana kataran shi tana a'a. Allah dai ya tsare min ke. Sai da ke. Da uban nan kai.
Shalele.
Ba dole ma ni ma in da in yi auren nan ba in dinga ririta nawa. Ah, da na ce dai ba.
Idan aure kike so ki tsaya mu yi magana a tsanake, kina ji na?
Ina jin ki.
Ni ki san ina kallon ki sosai, ina kallon live ɗinki, ina kallon posting ɗinki, sai aka ce mini update ɗinki ya fita.
Sosai ma.
A'a, dan Allah Shalele, mu yi magana na tsakani da Allah, dan Allah.
Baki ji jiya da Yuni ya yi maganan nan fa jiya fa. Wallahi azim da gaske ne da ya fita, kina ji na, ku mun uzuri, ku yi haƙuri. Anti Sadiya, zaki ga kamar irin na yi hauka ne ko da ƙiƙanci, duk da yawa haka ake cewa magana serious sami ban so in yi magana akan wannan update ɗin ba, amma tunda kin buƙaci haka zan iya miki shi a nan. Kin gane?
A'a, me zaki mun shi a nan?
Me kika ce? Maganar nufi na da kika ce da gaske ne.
Ke so ta miki yanda
Me zaki?
Ai, kin gane?
Okay, muna jin ki, Shalele.
Yawwa, ban yi niyyar in yi magana ba, amma zan yi. Yanda update ɗin ya fita, bidiyo call ne muka yi. Mun yi bidiyo call, kin san ni ba dutse ba ce, ina ƙara faɗa, yes, muna biya wa junanmu buƙata ta waya ni da shi. Ina biya mai, yana biya min. Kuma a lokacin da nake ban taɓa yin bidiyo call da wani ba in ba da shi ba. Muka samu matsala da shi, da muka samu matsala da shi ya bayyana inda muke nake da
Excuse me, kafin nan ki yi gaba, shi wannan da kuke video call da shi in saurayinki ne?
Saurayi na ne, don magana aure ma tana ta shiga tsakanina da shi. Kin gane?
Okay, muna ji.
Yawwa. Aka zo abu bai yi ba, aka samu matsala. Da aka lallawa tunanin da a gabanta aka yi ranar da aka fara yin faɗa. Aka wannan matsala aka samu, sai ya je ya koma cikin abokan hamayya na. Kin gane? Ya shiga cikinsa aka fara tozarta ni, ya fara posta nonuwa na akan live ɗinsu. Amma me a cikinsu akwai wanda su ma na taɓa fitar da update ɗinsu. Kin gane? Amma me bai fita ba tunda ba a san su ba a TikTok ɗin.
Akwai update ɗin mata kala-kala gaskiya, kuma they are not popular.
Yawwa, to ba a san su ba. Dan har yanzu shi ma ba za ki iya sanin shi ba, ki san tunda shi ma ba a san shi wani a TikTok ba in ba ta sanadiyya na, ina ƙara faɗa, ta sanadiyya na aka fara sanin shi. Sai ya zama na fitar da nasu bai fita ba, bai yi, aka doke ni alfarma in je in cire, in je in cire. Da kaina ni bana bayarwa a posta, da kaina na je na posta nasu a page ɗina. Saboda sun zalunce ni, sun ci haƙƙina, amma me sai aka bai kamata in musu wannan horon da tsaraicinsu ba. Na yi kuskure. Kin fahimce ni? Aka samu wannan matsala. Na roƙi alfarmar ɗaya ta yafe min.
Masha Allah.
Amma me da ya tashi Sai ya shige cikin su inda ba ma magana haka, ya shiga cikin su yayi tuntsin tuntsin a cikin su.
Da aka yi Break up kenan.
Alhamdulillah, da muka samu matsala. Eh, yes. Da muka samu matsala da shi, ya je ya sake hotuna, ya cewa to yana da biyu tun da kuma ta yi muku, bari zan tura muku gwarama. Kin gane? Sai ya tuttura masa. In duk wanda ya ga bidiyon, turawa ɗaya ne, sai wata ta ɗau wata waya, kamar irin waya biyu haka, sai in ɗauka da wata kyamara.
Ko ni ma idan ka tura min irin wannan abin tura ɗaya, na riga da na san sharrin sa kafin nan ma in buɗe da ɗayan waya na a hannuna zan yi ready. Kowa ya waye da wannan abin yanzu.
Haka aka yi. To haka aka min. Alhamdulillah, to haka aka min, sai ta ɗauka da ɗayan wayar ta, ita wacce aka tura da sai ta ɗauka. Shikenan fa aka dinga ya maɗi, update ya fita. To ni ma ina da nashi, yayi min, nayi mai, ya mai screen recording, nayi mashi. Kin gane? Kawai sai na fara ganin bidiyon shalele.
Okay, yanzu ke ma
Na taɓa yi mishi bidiyon shalele ya fita, ishin ishin dai kamar dai. To sai aka tura mu, aka ce yanzu ke da kankanin ki ke ba mu taɓa tunanin zaki wannan abun ba, kaza kaza na muku.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Khadija Mai Bakin Kiss ta yi wa matan fim wani magana wanda hakan ya bayyana cewa tana yi musu hassada. Khadija Mai Bakin Kiss dai ta wallafa wani faifan bidiyo inda ta yi alawade da Pandora Award ɗin da aka bawa waɗannan 'yan fim. Wanda ta bayyana cewa ta ji haushi da ba a bata ba, aka ɗauki iya 'yan fim aka ba su. Domin ko Khadija Mai Bakin Kiss ta bayyana cewa ita ma fa 'yar TikTok ce, kuma a halin yanzu 'yan TikTok ɗin ma sun fi 'yan fim ɗin sanuwa. Da sauran wasu maganganu ne da aka yi ta yi wanda kwata-kwata wannan abun bai yi wa mutane daɗi ba, musamman masoyan waɗannan jarumai mata na Kannywood da aka ba wannan award, wanda hakan ne ya jawo suka shiga comment section suka yi wa Khadija Mai Bakin Kiss wankin babban bargo sakamakon maganar banza da ta gaya wa masoyansu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Magana girman Allah, na yi bakin cikin ba matan Kannywood Pandora Award. Kowace kugunta kamar an ɗaura biri zani, an ce ta miƙe kamar ƙaguwa, kamar tana jin kashi. Ta zo ta ansa. Tsakanin da Allah, mu ma 'yan TikTok ɗin nan ba mu da mai kyau. Ku duba ku ga kaf TikTok ba mace mai kyau na da ajina, amma ba a ɗauke ni ba saboda ana min hasada. To duk wanda yake ganin ina da hasada ya rubuta min a comment section. Ba hasada ba ce, bakin ciki ne yasa ni na fito ne bidiyo, saboda me yasa mu 'yan TikTok ba wanda aka ɗauka? Ga Murja Ibrahim Kunya nan, kuna ganin wani bidiyo da ta sako jiya kamar tsirara, gaba ɗaya cinyoyinta tsirara. Duk wanda yake ganin ya ga tsirara ta, ita ma iya cinye, shi ma ya rubuta min iya comment section. A ce wai ba ɗauki ko ɗaya ba, ga Murja nan, gani mai bakin kiss, amma a cikin Pandora Award ba wanda aka sa. Kowace an ce ta zo ta anshi award, ta miƙe kamar an ɗaura biri zani, jikinta kamar ƙaguwa, kamar tana jin kashi. Na rantse da Allah ni wannan abun ma zai iya sa na daina TikTok. Duk wanda yake son daina TikTok shi ma ya rubuta min bi.
Duwawu narka narka, ɗan bura uba shege, sai ka ce wanda yake yin sojiri ya daddage ya karkace, yayi wani gohon da tsohuwar karuwa da ta yi shekara 180 tana bariki ba za ta iya wannan gohon ba. Amma ga tsoro ga ranar kasuwa ya game da an shaye shaye ba. Na rantse da Allah na ai yanzu talaka baya shaye shaye, ai talaka baya shaye shaye. Har ka 20,000 da kaza, ina kai matsiyaci, ina he dai mu manyan attajirai. Ai duk ƙaramin ɗan iska a yanzu he dai ga ana sha. Na da duwawu narka narka ya juya ya haka, shi kuma ɗaya fasikin har da marin marin duwawu. Wai fa wa gaskiya na ga duro bidiyon nan ma dole he na cikin uwarka da kasa ni na kalli masifa. Ko ana nan ina lazumi, ina tarawihi, ina shafa'i da wutari saboda na ga masifar da tafi ƙarfi na. Wai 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 yo baby, a la ilaha illallahumma ajirni bina tangutsun uwar ku ƴaƴan karya mutsiya.